Bismillahir Rahmanir Rahim. Majnuni, kashi na 24. Kafin na yi magana sai ga ta fito, kamar wacce take laɓe, ta tsaya ƙerere a kanmu. Ta nuna Hajiya da yatsa tare da faɗin, "To magulmaciyar tsohuwa mai zuwa lahira da ƙoƙon dambu. Duk na ji abin da kike faɗa masa, sharri zaki min? Allah ya isa tsakanina da ke." Tana wata irin girgiza irin ta rashin mutunci take magana. Kaina ya ɗaure matuƙa, na kalli Hajiya da ke zaune idanuwanta sun ciko da ruwan hawaye sakamakon cin mutuncin da Zinari ke mata. Zuciyata ta cika da tausayinta, na kalle ta har yanzu tana tsaye a kanmu babu alamun rusuna a tare da ita. Raina a ɓace, na tashi tare da tsinka mata mari a fuskarta. Cikin takaici da baƙin cikin abin da ta aikata na ce, "Hajiyar tawa kike kira da magulmaciya saboda baki da mutunci? To idan ba magulmaciya ba me zai sanya ta zaunar da kai tana shirya maka magana? Wallahi duk abin da ta faɗa sharri ta min." Ta ƙarasa maganar cikin ƙoƙarin kare kanta. Na ce, "Wallahi ki iya bakinki, muddin kina buƙatar zama da ni to dole ne sai kin daraja Hajiyata, matuƙar kuwa ba haka ba to za mu sa ƙafar wando ɗaya da ke." "To sai me?" Ta faɗa tana buga cinya kafin ta ci gaba da cewa, "Kai bari ka ji, wallahi ba zan zauna kana taka ni ba, alhalin na san da dukiyar ɗan uwana kake fankama. Akan me? Wannan tsohuwar za ta sanya min ido a gida har tana faɗa maka cewa ina fita yawo? To ƙarya take, munafuka ce." Jikina na tsuma, na sake kai mata wani marin. Ta kauce ban same ta ba, Hajiya ta tashi ta rirriƙe ni tana hana ni dukanta. Ganin haka yasa ta yi mana kallon banza tare da jan dogon tsaki, ta shiga ɗaki ta bugo ƙofar da ƙarfin gaske. Zubewa na yi kan kujera tare da dafe kaina, zuciyata in ban da zafi babu abin da take yi. Hajiya ita ta dinga tausar zuciyata har na samu sukunin tafiya ofis, amma duk da haka da ɓacin rai na yi ne. Har sai da abokina Alhaji Faruk ya fahimci ina da damuwa, ya matsanta min sai na sanar da shi halin da ake ciki. Ya ce ban yi mamakin faruwar wannan abu ba, domin dama can yarinyar ba ta da mutunci. Sai dai shawarar da zan baka shine ka kula sosai kuma ka sanya matakan tsaro a cikin gidanka, gudun kada ta je ta ɗauko wani ciwo ta kawo maka gida, ko kuma ta ɗauko cikin wani ta kawo maka. Na ce, abokina wallahi ni duk a tunanina yarinyar nan ta shirya ta daina duk wasu halaye marasa kyau. Wannan dalilin ne ma ya sanya na saki jikina da ita har nake mu'amalar aure da ita. Ashe yaudara ta take, tana ha'inta ta. Ka yi haƙuri abokina, ƙaddara kowa da irin tasa, amma ni kaina ina jajanta maka auren Zinaru, sai dai na yi maka alƙawari insha Allahu zan sanya ka cikin addu'ata, Allah ya kawo maka mafita. Jikina a sanye na amsa da amin summa amin abokina. Gaba ɗaya daina shiga sabgar ta na yi, sannan kuma ta saka matakan tsaro sosai a gidan. Duk a ƙoƙarin na ganin na kare martabar aurena. Hakan da na yi sai ya sanya ta cikin damuwa mai tsanani. Ashe kullum idan na fita zuwa take har ɗakin Hajiya ta ci mata mutunci iya sa ranta. Wata rana dai Shukura ta kasa daurewa ta mayar mata da martani. Tunda a lokacin yarinyar tana da shekara 12 ta fara sanin ciwon kanta. Ai kuwa kamar jira take sai ta zari wayar rediyo ta kama yarinyar ta dinga dukanta kamar wacce Allah ya aiko. Hajiya ta yi ta yi ta ƙwace yarinyar daga hannunta ta kasa. Ƙarshe ma ta dinga haɗawa da ita tana duka. Sosai ta farfasa wa yarinyar jiki da wayar rediyo. Amma abin mamaki ina dawowa gidan ta same ni tana kuka tare da faɗin Shukura ta mata rashin kunya har da zagi. Na tambaye ta dalili sai ta fara kame-kame. Ana haka yasa nace ta je zan ɗauki mataki akan haka. Lokacin da Hajiya take min bayanin abin da ya faru sai ta fito ta zauna, duk abin da Hajiyar ta faɗa sai ta ce ƙarya ne ba haka ba ne. Na kalle ta da tsananin ɓacin rai a tare da ni. Na ce, Zinari idan na sake jin maganar ki sai ranki ya ɓaci fa. Shiru ta tana zabgawa Hajiyar harara. Hajiya ta gama yi min bayanin duk abin da ya faru. Raina ya ɓaci sosai tunda na fahimci cewa babu laifin tsare bare na zaure. Ta kama yarinyar da duka har sai da shatin waya ya fito a jikinta. Na ce wallahi Zinaru duk sanda kika sake dukan yarinyar nan sai na rama mata, domin ita ɗin ba jakarki bace ba da za ki kama duka sai ka ce an aiko ki. Ina so wannan ya zama na farko ya kuma zama na ƙarshe. Buɗar bakinta sai ta ce, a wai to ai ‘yar taka ba cikakkiya bace ba, domin ita da shegiya ba su da maraba. Duk ina da labarin komai. Tsohuwar matarka ta je yawo can Saudiya ta ɗauko cikin shege. Ta haife ta kawo maka saboda kai shaka tafi ne ka zo kana murna. Wannan yarinyar duk ina da labarin komai a kanta. Hajiya ta fashe da kuka tana faɗin, ki ji tsoron Allah Zinaru, ki bi duniya a sannu. Tsaki ta ja mana kafin ta tashi ta shige ɗaki ta bar mu cikin damuwa da tashin hankali. Hajiya da Shukura kuka suke, ni kam gaba ɗaya ma na rasa tunanin me nake yi. Shukura na tabbata jini na ce, amma a gaban idona ana sheganta min ita. A lokacin idanuwa na suka ciko da ƙwalla. Babu shakka Fatima ta yi mana gibi a rayuwarmu. Gaba ɗaya gidan haka muka kwana da ɓacin rai in ka cire ita wacce ta haddasa mana damuwar. Kwana ta tana shaye-shaye. Na tabbatar da hakan ne lokacin da na shiga ɗakinta domin na nuna mata kuskuren da ta aikata. Wallahi numfashi kasa shaƙa nai sakamakon mugun warin da ya cika ɗakin. Ƙwayoyi ne da kwalaben kayan maye har da guntayen sigari wanda ta sha, tana kwanciya a ƙasan kafet tana ta sharar bacci. Hankali a tashe na je ofis na kasa kataɓus.
Tunani da damuwa sun yi min ƙatutu. Ashe ba iyakar bin maza Zinari ke yi ba, har da shaye-shaye. Wannan abu ya tsaya min a rai sosai da sosai. Bala'i ne ya faru bayan fitata, domin Fatima ce ta je gidan bayan dawowarta daga Dubai, da yake kasuwanci take sosai. To duk sanda ta samu sukuni tana zuwa ta gaishe da Hajiya, sannan ta duba Shukura. Sai ta same su cikin damuwa, domin ita bata ma san na yi aure ba a lokacin. Ɓacin rai da kishi suka rufe mata ido. Lokacin da Hajiya take kuka tana faɗa mata abubuwan da ke faruwa. Ta duba jikin Shukura ta ga shatin duka a ko'ina. Mayafi ta cire kawai ta nufi ɗakin Zinaru domin ɗaukar fansa. Faɗa da zage-zage suka yi sosai a ɗakin kafin su fito falo. Nan ma suka ci gaba da cin mutuncin junansu tare da jifar kansu da munanan kalamai. Faɗa da zage Zinari ta fara ɗauko makami, wuƙa, wai sai ta kashe Fatima, sai ta ga wanda ya tsaya mata. Hajiya hankalinta ya tashi sosai, gudun kada su yi aika-aika ya sa ta umarci Shukura ta kira ni da wayar mamanta. Tana kuka take shaida min abin da yake faruwa. Taimakon Allah ne kawai ya kawo ni gidan. Lokacin da na shiga, na samu Fatima a ruwan cikin Zinari sai dukanta take yi. Dan Allah ne ya bata sa'a ta ƙwace wuƙar, ta samu galaba a kanta. Da ƙyar na iya janye Fatima, na juya ina mata faɗa. Kawai sai saukar wuƙa na ji a bayana. Zinari ta soke ni da ita, lokaci guda jini ya jiƙa rigata yana ɗaga a gurin. Da gudu ta shiga ɗaki ta kulle ƙofa. Hankali a tashe suka rirriƙe ni suna kuka, ni kam ni kaɗai na san azabar da nake ji. Sosai wuƙar ta huda cikina. Asibiti muka nufa, emergency suka bani taimakon gaggawa. Sai da na kwana 3 tukunna na dawo gida da tarin magunguna. Bayana nannaɗe da bandeji. Ban iya faɗa wa Alhaji Harazimi komai ba. Kawai dai na ce da shi tsautsayi ne ya ritsa ni. Wani mai babur ya buge ni lokacin da na fito daga motata. Bayan tafiyarsa abokina Alhaji Faruk ya ce, gaskiya ka bani mamaki Alhaji Sadiku. Me zai sanya ka rufa mata asiri? Wallahi bari na faɗa maka. Da yarinyar nan ta samu nasara akan ka, kashe ka za ta yi. To me ya sanya za ka ci gaba da zama da ita tunda ta zama annoba? Kamata ya ka shaida wa ɗan uwanta halin da ake ciki cewa tunda aka yi auren nan baka samu kwanciyar hankali ba. Girgiza kaina ne na ce ba zan iya faɗa wa Alhaji Harazimi wannan al'amarin ba, domin ni na yi masa alƙawari cewa zan jure, zan yi haƙuri da halayen 'yar uwarsa, kuma idan ka duba akwai shekaru a tare da shi. Wanda ya kamata a ce yana samun nutsuwa da kwanciyar hankali a irin wannan lokacin. Wallahi da bakinsa ya shaida min cewa a duniya ba shi da damuwar kowa sai ta Zinaru, ita kaɗai ce matsalarsa. To me zai sanya na faɗa masa abin da zai ɗaga masa hankali? Wallahi ko yarinyar nan za ta kashe ni, ba zan faɗa masa abin da zai ɗaga masa hankali ba. Zan ci gaba da bashi amsa ɗaya a duk lokacin da ya tambaye ni. Zan ce masa muna zaune lafiya. Shiru yana jinjina kai, na san yana mamakin ƙarfin halina, wanda ba kowa ne zai iya jurar wannan al'amari ba. To har na karaci jinya ta, Zinari bata ce min sannu ba, sai dai duk sanda ta ji muryar Fatima a gidan, za ta fito daga ɗakinta ta nemi fitina. Ni nake tsawatarwa da Fatima, a lokacin za ta ci mutuncinta sosai tare da faɗin sai dai gani daga nesa, amma Sadiku ya fi ƙarfinta. Wani lokacin Fatima har kuka take saboda takaici da ɓacin rai. Tsayin sati 4 bana kula ta, dan gaba ɗaya na ajiye ta a gefe guda. Sabgogin gabana kawai nake. Sai ta same ni a ɗaki bayan na dawo daga ofis. Ta nemi guri ta zauna tana kallo na. Na ce, kina buƙatar wani abu ne? I, ina da magana da kai. Ta faɗa tare da tsira min ido. Lokacin na karanci abin da yake damunta. Babu walwala a tare da ni, na ce ina sauraron ki. Ka san dai ba dutse ka ajiye a gidanka ba ko? Shiru ne tare da tsira mata ido ta ci gaba da cewa tsayin sati 4 da kwanaki baka kula ni, ballantana ka bani haƙƙina na aure. To gaskiya ni dai wallahi na gaji. Idan ba za ka iya ba, ka sake ni na fita na samu wanda zai ɗebe min kewa. Zama na ina fuskantar ta na ce, Zinari, lafiya ta kike buƙata ko? Ban gane ba, ta faɗa tana taɓe baki. Na ce kwana na nawa a kwance ina jinya, wanda ke ce sanadi, amma baki duba ni ba, ballantana ki min sannu. Yanzu Allah ya bani lafiya, kin zo kina min wata maganar banza. Shiru ta tare da sunkuyar da kanta. Na ce kin yi min abubuwa masu muni, amma na ajiye su a gefe ba don komai ba, sai dai ina duba wani abu. Kada ki ɗauka kin fi ƙarfi na ne ko kuma tsoro ya hana ni ɗaukar mataki a kanki ko ɗaya. Ina da yanda zan yi da ke, wallahi ina duba wani abu ne, amma da ba don haka ba za ki san asalin waye Sadiku. Ka gani fa ban nemi wata magana ba, ni fa dole aka yi min na aure ka, amma wallahi na fi jin daɗin zama a haka. Idan namiji nake buƙata akwai su kala-kala, sai wanda na yi ra'ayi. Cike da takaici nake kallon ta kafin na ce, ki ji tsoron Allah wallahi, kuma ki bi duniya a sannu. Idan ba haka ba za ki nadama a rayuwarki. Menene abin tinƙaho gurin aikata zina? Menene abin burgewa da har kike tutiya da aikata alfasha? Kina taƙama da kyau da surar jiki ko? To ki sani lokaci guda Ubangiji na iya juya halittarki, ki zama abar tsoro, abar ƙyama a gurin mazan da ke bibiyar ki su guje ki. Babu abin burgewa a gurin aikata abin da Allah ya haramta, don haka wallahi ki yi hattara.
Lokacin jikinta ya sanyi, da alama nasiha ta ta ratsa mata jiki. Na ci gaba da cewa kada ki sake kiran Shukura da shegiya, domin yin haka zai sa ni da ke mu sa kafar wando ɗaya, domin ita kaɗai gare ni, ni kuma ni ne ubanta. Ta ce to ai ni ma ƙawata ce ta faɗa min cewa sun zauna ɗaki ɗaya da Fatima a Saudiya, kuma ta tabbatar min da cewa Fatima 'yan iska ce, tana bin maza. Takaici ya cika min zuciyata, na ce to ƙarya take miki. Lokacin da na rabu da Fatima tana tare da cikina, idan kin duba sosai za ki ga kama a tsakanina da Shukura. Don haka kada na sake jin wannan maganar ta fito daga bakinki. Ta ce to na ji, ni dai gaskiya idan kana so mu samu zaman lafiya ka ci gaba da bani haƙƙina, domin shine dalilin da yasa zuciyata take zafi wani lokacin. Na ce babu damuwa, in dai wannan ne zan yi ƙoƙarin sauke haƙƙinki da yake kaina. Lokaci ƙanƙani ta saki fuskarta har tana bani labarai. Ni dai jin ta kawai nake, cikin zuciyata nake mamakin halayyarta. Wani sa'in ina gaskata maganar ɗan uwanta, lallai tana da matsalar mutanen ɓoye. Haka na ci gaba da zama da Zinari da daɗi babu daɗi, nake haƙuri da halayenta. Ina kawar da kaina gudun ɓacin rai da rikici, domin duk ranar da na ɗauki mataki akan rashin arzikin da take min a gidan, iskokai take tayarwa ta yini tana yi. Wani sa'in ma har kwana take tana buge-buge da birgima. Duk abin da ya zo hannunta ɗauka take ta kai min duka da shi. Zinari ta yi min rauni a jikina wanda ba zai lissafu ba. Damuwa da fargaba gami da tashin hankali ya sa ciwo na yake tashi akai-akai, wanda kusan duk sati sai na ga likita ya duba ni tare da bani shawarwari. Wasu al'amuran nawa duk sun tsaya sakamakon masifar da nake ciki. Gashi a lokacin Allah ya buɗe min kafofin samu ta ko'ina. Bayan kamfanin shinkafa da Alhaji Harazmi ya bani kyautarsa, cikin hukuncin Allah na buɗe wani kamfani amma na siminti, sai gonaki uku da na saya nake noman wake da alkama da kuma gero. Harkokina sun buɗe sosai kuma ina samun alheri fiye da tunaninki. A lokacin abokina Alhaji Faruk yake tsokana ta da faɗin Zinari ita ce matar arziki na taurarinmu sun zo ɗaya. Wai tun da na aure ta nake samun ɗaukaka da ci gaba. Murmushi kawai nake yi a lokacin. Na tabbatar masa da cewa ni ban yarda da wannan hasashen ba. Na fi yarda da cewa Ubangiji ne kawai yake saukar da ikonsa a kaina, domin shi yake bayarwa kuma shi yake hanawa, sai kuma tasirin addu'ar iyayena da ke bibiyar rayuwata. Hajiya na matuƙar haƙurin zama da Zinari domin rashin kunya take mata sosai. Ba ta shakkar zaginta a ko'ina, ga gori kala-kala. Duk ranar da Shukura ta yi gangancin mayar mata da martani, to babu zaman lafiya a gidan, domin dukan tsiya take mata har sai ta fitar mata da jini. Ƙarfi ne da ita sosai wanda na tabbata da cewa aljanun da take tare da ita ne suke tunzura ta ta aikata munanan ayyuka. Domin wasu lokutan ma na sha farkawa daga bacci na ganta tsaye a kaina da wuƙa, sai na yi namijin ƙoƙari nake fita daga ɗakin. Wannan dalilin yasa na daina kwana a ɗakinta, sai dai duk ranar da take da wata buƙata sai za ta kawo kanta ɗakina. Ranar Asabar ban fita ba saboda bana jin daɗi. Cikin baccin da nake na dinga jin hayaniya, a firgice na tashi zaune ina kiran sunan Allah. Can na ji muryarta tana ɗura wa Hajiya zagi, raina a ɓace. Na tashi na fita, sai na same ta tsaye akan Hajiya tana nuna ta da yatsa, sai rashin mutunci take mata. Hajiyan kanta a sunkuye sai share hawaye take. Raina ya ɓaci matuƙa. Mari na tsinka mata tare da yin bal da ita a gurin. Hajiya ta rirriƙe ni tana bani haƙuri. Ina sake kai mata duka da ƙafata. Ji nake kamar na fashe da kuka saboda baƙin ciki. Tabbas auren Zinaru bai ƙare ni da komai ba sai tozarci. Kaina ta yau tana kuka ta ci kwalar rigata ta dinga zagina tana kuka wai dole sai na sake ta ko kuma ta kashe ni. Nayi na yi ta na ƙwace daga hannunta na kasa saboda riƙon kamar ba nata ba. Zagina take ta uwa ta uba, bakinta duk ya tara wata irin kumfa. A lokacin na tsorata sosai, sai kawai na dinga karanta mata ayatul kursiyu ina tofa mata a fuska. Hakan yasa ta sassauta riƙon da ta yi min. Na bincike da sauri na nufi ɗakina. Kafin na yi wani yunƙuri ta shigo ɗakin ta buga ƙofar da ƙarfi ta rufe. Ta yo kaina da kokawa sosai ta kama ni. Muka dinga bi kusurwa kusurwa da ita. Na yi mamakin ƙarfinta don ban samu galaba a kanta ba. Da ƙyar na samu na rarrashe ta na ce ta zauna mu yi magana ta fahimta. Ta ce ita fa ba za ta zauna ba sai na rubuta mata takardar saki. Na ce ni ba zan sake ta ba har abada domin alƙawari na yi wa ɗan uwanta. Nan ta tabbatar min da cewa wallahi sai ta kashe ni matuƙar ban rabu da ita ba. Jin haka sai jikina ya yi sanyi, na kalle ta tare da faɗin za ki iya kashe ni Zinaru? Ta ce ƙwarai kuwa matuƙar baka rubuta min takardar saki ba. Na ce to shikenan, ki yi haƙuri zan yi shawara, ki bani kwana 2. Jin haka ya sanya ta sakar min wuyar riga ta fita daga ɗakin tana numfarfashi. Kwana na ina tunanin hanyar da zan bi gurin ganin na yi wa tuƙar hanci. Tabbas Zinaru tana iya kashe ni tunda ta farta. To hakan ne yake a zuciyarta. Maslaha kawai na samun ɗan uwanta da maganar domin mu tattauna.
Alhaji Harazimi bai yi mamakin jin haka daga gare ni ba, ya ce abin da ya fi haka Zinari za ta aikata, shi yasa na ce maka wasu lokutan ba ita take aikatawa ba wasu abubuwan ba. Mutanen da suke tare da ita ne, amma ina ƙara neman alfarma a gurinka. Wannan ita ce ta ƙarshe, idan abin ya ci tura to na baka wuƙa da nama ka sake ta, domin ba zan bari ta cutar da kai ba. Na ce Alhaji, wace alfarma ce wannan? Ya ce za mu ɗauko malamai su yi mata ruƙiyya. Idan Allah ya sa an dace iskokin sun rabu da ita shi kenan, domin da na taɓa tuntuɓar wani malami da maganar na yake tabbatar min da cewa iskokin da suke tare da ita da wuya su rabu da ita saboda na gado ne. Wallahi tun daga lokacin jikina ya yi sanyi, domin ba zan manta ba mahaifiyarmu ma haka ta yi ta fama da su a lokutan baya, dan dai ita tana da riƙo da addini ne, shi yasa ba sa wahalar da ita sosai.